Kallon mu a gidan wannan talabijin na Bahsan TV, a halin yanzu muna katafaren kamfani shago na Alhaji Sha'ibu Abdullahi Provision. A Alhaji Sha'ibu, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na namu na Kasuwa Gidan Albarka.
Barka ka dai.
Alhaji Sha'ibu, ko za ka bayyana ma masu kallon mu cikakken sunanka da kuma mazauninka na wannan shago da muka same ka a wannan lokaci?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Bahas TV suka cimman a mazaunin kasuwa na da ke bakin masallacin Juma'a, Tudun Wada, Gusau. Sunana Sha'ibu Abdullahi Provision Stores. To ina muku barka da zuwa, barka da ganin ku.
Ya yanayin kasuwanci a cikin wannan lokaci?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, bakin gwargwado ni'ima ta Allah muna godiya domin ana kasuwa fiye da yadda ba a tunani. So don haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da rai da lafiya a hito a yi kasuwa a nemi halak malak. A kowane lokaci muna cikin ƙoƙarin wannan, kuma Allah na ba mu kasuwa ba dare ba rana. Kowane lokaci muna tare da al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, suna shigowa shige da fice, su zo su siya, mu sayar musu, su ƙaru mu ƙaru cikin sauƙi, domin Allah ce ka yi sauƙi domin kai ma ka sauƙaƙa don ka samu ci gaba ga rayuwarka, ka samu ci gaba ga al'umma. To don haka shi yasa muke haƙuri da 5, 10, naira 1 domin jama'a samu sauƙi na yanayin rayuwa da muka cimma. To shine insha Allah.
Dami dami kake sayarwa?
To ai kayan da muke sayarwa cikin wanga katafaren kamfani abu ne wanda yake in na ce zan ci gaba da lissafa maka muna iya kaiwa har washe gari bai kare ba. Amma dai duk abin da kake nema bakin gwargwado, abin da ya sha'i na al'umma, na rayuwa, na ingantar da gida da iyali, na kowane kala, face shinkafa, mai, taliya, makaroni, siga, gishiri, magi, abin da ya shahi kayan drinks, Maltina, Pop Cola, Fearless, Fahos, Exotic, Team, La Casera, to bila adadin da ya kane ga sunan babu iyaka. Ina fara lissafa ma na gaya ma daga nan har garin Allah ya waye ba zan cimma iya lissafin kayan da zan maka ba. To amma bakin gwargwado ko mai mutum ya rugo cikin sauƙi wannan katafaren kamfani da ikon Allah muna tunanin Allah da ko me yake so zai samu cikin sauƙi, cikin rahusa ta Ubangiji.
A Alhaji Sha'ibu Abdullahi, manajan darakta na wannan kamfani, a me ke kawo hauhawar farashin kayayyakin masarufi? Yau idan ka tafi sayan kaya, ko da lemu da an san shi a matsayin naira 200, amma sai ga ya tashi daga 200 zuwa 250.
To.
Maltina tana tashi, komi dai. Ku da kuke so kayan nan ga manyan diloli, me ke kawo farashin, me ke kawo hauhawar farashi?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wani lokaci ne wanda muka tsinci kanmu da kowane lokaci diloli da yanayin canjin kaya da ake sowa shi ke kawo wannan hauhawa na farashi. Domin mai hauhawa na farashi, kowane lokacin kan motsa sai ka ci an ce dala ta yi sama. Yau in ka sai da abu naira 10, in ka koma ba ka iya so shi naira 10, sai ka so shi naira 15 ko naira 12. To duk lokacin da zaka sai da abu, maimakon a ce ka ƙara sama, zaka iya so katan 10, to sai dai ka dawo 9, domin haihawar farashi da ake cimma na lokaci. So shine kawai, ba wani abu ne, yanayin canji na dala ne da ake samu da mu 'yan kasuwa yanzu kasuwa take ba wahala wannan canjin dala, don duk mai kasuwa yana wahala da kanshi, don babu wanda kasuwa yanzu ba ta bugu. In kana da jarin naira 1000, to jarin ka ya dawo zuwa 500, zai cimma abin da yake so. Yadda ake tunani abu ya fi ƙarfin talaka, to da ikon Allah babu abin da zai gagari talaka, domin talaka ya riƙe Allah, ya riƙe manzo sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci kawai Allah zai buɗa ma bawan shi ya yalwanta mai, domin ko nawa abu ya kai talaka na iya saye ne. Don haka lokaci ne da muka cimmawa talaka da ake tunanin bai iya yin abu, to Allah ya yi shi sai ya yi fa. Don haka sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ka yassare ma kowa, ka yalwanta ma kowa cikin sauƙi, alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Nawa buhun shuga yake?
To buhun siga yanzu dai a taƙaice muna sai da buhun siga naira 60,500 insha Allah.
Nawa shinkafa take?
Shinkafa muna sai da shinkafa naira 57,000.
Nawa fulawa, buhun fulawa?
Buhun fulawa muna sai da fulawa naira 39,000.
Taliya nawa katan ɗin?
Taliya muna sayar da katan ɗin taliya naira 10,200.
Makaroni ha?
Makaroni 10,300.
To da ƙarshe, wanne kira za ka yi ga 'yan uwa da abokan arziki wayanda suke hulɗa tare da kai da kuma wayanda za su ga wanga bidiyon kila su zo, wani abin za ka masu na sauwaƙa masu?
To alhamdulillah, muna ma al'umma albishir na cewa a kowane lokaci duk yadda kasuwa ta bi, in mun je muka samo kaya da sauƙi, ko da muna da masu tsada, in mun zo za mu bi da su a cikin sauƙin da muka samo su. Don haka in muka samo kaya da tsada, in muka zo koya kasuwa ta bi ana binta. Don haka muna ma mutane mai albishir, ba mu da gurin da cewa kowane lokaci a ce ana tsawwalawa. A kullum gurin mu a ce duk mai sayan abu in ya zo zai sai katan ɗayan, an ga mai farashi kan sauƙin shi ya ji har ya ce a baya katan biyu. Allah ka hore ma kowa, ka buɗa ma kowa, ka yalwanta ma kowa, ka buɗa ma kowa hanyoyin da zai zo ya yi hidindimun da gaban shi na alkhairi, alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum yana so ya nemi wannan katafaren kamfani ya sayi kaya ko kuma ta lambar waya, ko za ka gaya ma masu kallon mu lambar wayar da za a nemi?
So alhamdulillah, in ana neman lambar wayar wannan dan almajiri bawan Allah naku, dan almajiri dan marayan Allah, wanda yake Sha'ibu Abdullahi Provision Stores, bakin masallacin Juma'a, Tudun Wada Gusau, First Office, tsohuwar Nitel. Lambar wayar muka ma haka, ita ce, ba lamba ba ce mai wahala, lamba ce mai sauƙi: 090 320605 sai 22. So insha Allah a kowane lokaci aka kira lambar ɗan almajiri dan marayan Allah za a iya samunta. Ita ce mai 090 320605 sai 22 insha Allah. Ina godiya ga al'umma jihar Zamfara gaba ɗaya, ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ka ba mu zaman lahiya a cikin jihar Zamfara, ka yaye mana dukkan masibin da ke damun mu, ka ingantar da al'umma a cikin sauƙi, cikin rahusa, cikin ni'ima ta Ubangiji, alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nan manta ban tambaya ba a can baya, wannan shago diloli kawai yake sayan mawa irin katam katam? Kaga za ka samu wani shago kila ba su sai da kwara kwara sai katam katam, sannan kuma wasu za a ga kila ba su iya ɗaukar kayan nan su kai wasu wurare ko kuma su yi hulɗa da mutane. Ya wannan abu yake?
A wannan shago ayan baka mance ba, na gaya maka shago ne na ɗan almajiri, na ɗan marayan Allah. Ko da 'yan kwarori kake so, muna ƙoƙari, domin wani bai da ƙarhin sayan katan, wani bai da ƙarhin sayan rabi. To ko kwara kake so, shagon ɗan almajiri ne, muna ba da pieces pieces da kwarori, iya kuɗinka iya shagalinka. So insha Allah kuma cikin sauƙi, cikin rahusa na Ubangiji. Ina godiya da Bahas TV da ta kawo mun wannan ziyara da jinjinar ban girma. Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara mata kasuwa, ya inganta ta, ya tsare ta, alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
To Alhaji Shaibu Abdullahi, manajan darakta na wannan kamfani, muna godiya sosai.
To masha Allah, haza wassalam, ku huta lahiya, tare da fatan masoya za su ji daɗin fira da aka yi da ni. Inda ne kuskure a yafe min, inda ne daidai a bani maki. Haza wassalam, ku huta lahiya.